Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan komai ya lafa, sosai take kuka kamar wacce aka mata dukan tsiya, shi kuma sai aikin rarrashi yake yi. Har ma ya rasa abin da zai mata. Ni ka daina taɓa ni, ta faɗa tana rungumar filon da take kwance a kai. Zai yi magana kenan ƙarar wayarsa ya katse shi. Ƙyale ta ya je ya ɗauki call ɗin. Ina zuwa. Ya faɗa yana ficewa daga ɗakin gaba ɗaya. Taɓe baki ta yi tare da bin bayan shi da harara tana jin wani haushinsa. Ga ciwon cikin da har yanzu tana jin sa amma ta daure. 9 a.m. Ammi ba ta yi motsi ba. Ƙudisiya ta faɗa cikin tashin hankali. Ammi ta faɗa tana miƙewa cikin sauri. Cikin hanzari ya juya yana faɗin, ni ma haka na je na zo na same ta. Bin bayan Ƙudisiya Ammi ta bi da sauri zuwa ɗakin Murad ɗin. Shame-shame suka samu Zuli a kan gado. Jijjiga ta suka hau yi, ganin bata farka ba ne ya sa Ƙudisiya ɗauko ruwa a firij ɗin ɗakin ta watsa mata. Ganin bata motsa ba ne ya sa ta juye duka gorar ruwan sanyin a kanta, still shiru saboda ko motsawa ma bata yi ba. Nan hankalinsu ya daɗa tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka fara maimaitawa kusan a tare. Ƙudisiya kam har ta fara kuka. Ɗauko wayarki, Ammi ta faɗa cikin rawar murya har hawaye sun fara taruwa a idanuwanta. Wayar Zuli da ke kan drawer Ƙudisiya ta lalubo. Sweet zan kira, sweet zan kira ko? Ta tambaya a ruɗe. Zaro idanuwa Ammi tai tana girgiza kai, gashi bakinta ya kasa furta komai. Ganin yadda Ammi ke yi ya sa ta danna lambar Fakiha. Fakiha na ɗauka Ƙudisiya ta fashe da kuka tana faɗin, wayyo Zulunmu. A rikice Fakiha ke cewa, me ya samu Zulun? Ta rasu. Wani irin sarawa kan Fakiha ya yi. Nan kuwa ta saki ihu, sauke wayar ta daga kunnenta jin Fakiha za ta cire mata dodon kunne. Lambar Fakiha ta danna, murmushi ya tare da ɗaukar call ɗin ya ce, ya aka yi? Cikin kuka sosai ta katse sa da faɗin, ka taho gidan Ammi, Zulu ta riga mu gidan gaskiya. Hantsulawa ya yi daga kan gadon ya faɗo ƙasa, ga wani faɗuwar gaban da ya ziyarce shi lokaci guda. Ya haka? Maryam da ta fito daga bayan gida ɗaure da towel ta faɗa cikin mamakin ganinsa a ƙasa. Miƙewa ya da sauri tare da lalubar jallabiyarsa ya ce, wai Allah ya ma Zulu rasuwa. Dam ta ji komai ya tsaya mata cak. Kafin ta farga har Faki ya fice daga ɗakin. Cikin azama ta ɗauki ƙaton himar ɗinta tare da mara mai baya. Kafin ƙiftawar ido har 'yan uwa da abokan arziki na Dubai sun ji rasuwar Zuli. Kowa ka gani a gidan Ammi kuka yake yi kamar 'yarsu ce ta rasu. Ammi, ku ce min ƙarya ne. Fakiha da ƙarasowarta kenan ta faɗa saboda sumewar da ta yi. Ga idanuwanta sun yi jazir kamar an zuba mata barkono. Share hawaye Ammi ta yi da bakin himar ɗinta tare da kawar da kanta gefe guda. Inna lillahi, yaya fa? Ta tambaya cikin son danne kukan da ya taso mata. Ya tafi asibiti ɗazu da safe. Ƙudisiya ta faɗa cikin shashsheƙa lokacin da ta fito daga ɗakin da Zulu take. Rungumar juna suka yi tare da sake fashewa da sabon kuka mai cin rai. Ba kuka za ku mata ba, addu'a take buƙata. Wata ‘'yar uwarsu ta faɗa. Ba za ki gane ba anty, Ƙudisiya ta faɗa cikin harshen Larabci. Girgiza kai antin ta tana tausaya musu saboda komai taurin zuciyarka in ka ga yadda suke kuka dole ka karaya. Ina shi Murad ɗin? Wani babban su da shigowarsa kenan ya faɗa, asha. Yanzu kuka kuke mata, ba ku fara abin da ya dace a mamaci ba. Ai kuwa nan suka sake ƙara volume ɗin kukansu. Cikin sanyin jiki su Fakiha da Maram suka ƙarasa shigowa. Da gaske ne? Faki ya tambaya cikin sanyin murya. Ko kit ba su ce mai ba, cikin sanyin jiki. Maryam ta zauna a gefen Ami, ita ma hawaye na taruwa a idanunta. Saboda Faki ya ba ta labari akan soyayya da Murad yake ma Zuli. Yaya fa? Ya tambaya a daƙile. Daga Jericho aka biyo shi da patient ɗinsa shi ne ya tafi asibiti, mai aikinsu ta faɗa. Amma an sanar mai kuwa? Ya sake tambaya. Girgiza kai ta yi hawaye na zubowa daga idanuwanta. Ita babban abin da yake damunta bai fi na tausayin Murad ba. Lokacin da ta yi aure ma ya kusan shiƙewa lahira.
Ballantana kuma yanzu da ta rasu, ta san muddin ya ji zuciyarsa na iya bugawa gaba ɗaya shi ma ya mara mata baya. Ficewa Faki yayi yana share hawayensa, straight asibiti ya nufa wanda ya daidai da fitowar Murad daga theatre room. Da annurin da ya kasa gushewa a fuskarsa ya tari Faki da ke ƙoƙarin haɗiye kukan da ya ciyo shi lokacin suka haɗa ido da yayansa. Rungume Murad ya da sauri ganin hawaye za su fallasa shi. "Bros, she is finally mine." Murad ya faɗa cikin murna. Hawayensa ya share kafin ya aza murmushin yaƙi a fuskarsa ya ce, "How was the operation?" "It was successful, alhamdulillah. Sauran kawai su gama dressing ɗin ne, shi yasa kawai na fito saboda na bar Zuli na lokacin da bai kamata na bar ta ba." Ya faɗa yana kama hannun Faki. "Ya haƙuri, doc." Wata ta faɗa daga inda take zaune. Da kallon mamaki yake binta kafin ya kawar da kansa yana cewa, "Haƙuri kuma? She is not serious." Motar da Faki ya zo da shi suka shiga inda Murad ya ishe shi da kiran sunan Zulu sai ka ce shi ya raɗa mata. Shi dai hmm yake bin sa da shi jefi-jefi kuma yakan share hawayen fuskarsa a fakaice. Driving ya cikin gidan inda Murad ya fara ganin motar da ba na gidansu ba. Sauka suka yi daga cikin motar tare da yin hanyar cikin gida. Gani ya duk families ɗinsu sun cika gidan. Baffansu da ke kai kawo a falon ƙasa suka fara gani. Da mamaki yake kallonsa kafin ya ce, "Kai ne a gidan namu yau? Ai dole ne ta sa haka." Da murmushi a kan fuskarsa ya kalli Faki ya ce, "Hint please." Lumshe idanuwa Faki ya yi shar sai ga hawaye sun silalo mai. Gaban Murad ne ya buga da ƙarfi, wanda hakan ya sa shi dafe ƙirjinsa tare da yin baya kamar zai faɗi. Cikin rawar murya ya ce, "Waye ya rasu?" Da sauri Faki ya rungume sai ya ce, "Zulun Murad ce." Hankaɗe shi ya tare da kifa mishi wani wawan mari wanda hakan ya sa Faki komawa baya da sauri haɗi da dafe kuncinsa. Hawaye masu zafi na silalo masa. "Ba ka da hankali ne da za ka na faɗin wannan shirmen a kan Zuli na?" Ya faɗa a zafafe kamar zai sake kifa mai wani marin. "Asha, ka yi hankali, ka yi a hankali mana Murad. Ka dai san an ce kullu nafsin za'iqatul maut." Cike da takaici ya katse shi da faɗin, "Me kake faɗa haka, uncle? Na ɗauka in yana faɗin shirme kai ba za ka taɓa biye masa ba, amma ji abin da kake faɗa." "Yaya, Zulunka," Fakiha ta faɗa cikin kuka lokacin da ta sauko daga sama. Tsit ya yi yana kallon ta, a hankali yake ƙarasawa wajenta tare da riƙe hannuwanta ya ce, "Ina take?" Jan shi ta ya suka haura nan zuciyarsa ya sake tsincewa. Musamman ma da ya ga amminsa na kuka ga kuma Ƙudisiya ita ma na nata kuka. Cire hannunsa ya a na Fakiha tare da ƙarasawa wajen Ƙudisiya. Rungume shi tai tana fashewa da kuka, "Sweet Zuli." A hankali ya ciro ta daga jikinsa tare da ƙura mata idanuwansa tukunna ya ce, "Ina amanar da na baki?" Hannu ta sa ta nuna mai ƙofar ɗakinsu. Murmushi ya tare da shafa fuskarta ya ce, "Na gode, sister." Binsa suka yi a baya da sauri saboda gani suke yi kamar yana cikin shock ne shi yasa yake ta zuba murmushi duk da an ce mai matarsa ta rasu. Farin yadin da aka rufe ta da shi ya wullar yana faɗin, "Gaskiya ba ku min adalci ba, me yasa za ku rufe ta bayan lafiyar ta lau?" "Yaya, ta rasu." Fakiha ta faɗa tana dafe kafaɗarsa. Riƙe hannunta ya yi idanuwansa ya koma kalar ja saboda yanzu kam ransa ya fara ɓaci. Girgiza kai ya fara yi yana murmushi mai haɗe da hawaye ya ce, "Ku daina cewa ta rasu. Wallahi matata ba ta rasu ba saboda ni kaɗai na san strong chemistry da ke tsakaninmu. Ku daina kira mata mutuwa. Hakan baya min daɗi kuma kar kowa ya sake taɓa ni." Kallon fuskar Zuli ya tare da shafawa ya ce, "Mine, ga mijinki ya dawo, ki buɗe idanuwanki." Shiru ya ji bata motsa ba, kansa ya ɗora a kan ƙirjinta sannan ya ɗago kansa yana murmushi.
Na san ba za ki bar ni ba, ki tashi haka nan baccin ya isa. Ammi ce ta taɓa shi daga baya. Juyawa ya cikin masifa amma ganin amminsa ne a wajen ya sa shi haɗiye masifarsa. Ya ce, ke ma kin yarda da abin da suke faɗi? Ganin ta ƙi yin magana ya sa shi kallon fuskar Zulunsa, hannu ya sa yana shafa ta daidai cute small mouth nata da ya yi pink sosai saboda tsotson da suka sha a wajensa jiya. Murmushi yana mai matsar da fuskarsa wajen bakinta. Ko tunani babu ya kafa bakinsa a nata, sabon kuka suka fashe da shi. Ga shi babu halin taɓa shi. Yana sumbatar ta, zazzafan hawaye na fitowa daga cikin idanunsa, suna sauka a fuskarta. Ɗago ta yi da kyau tare da matse ta a jikinsa yana zurfafa kiss ɗinsa yana kuma tura hannunsa cikin rigarta saboda gaba ɗaya
Ya gama mantawa da akwai mutane a ɗakin. Dakatawa ya yi tare da cire bakinsa daga cikin nata ganin ta riƙe mai hannu. Sake ƙoƙarin matsa ta yi ta sake riƙe hannunsa tana yamutsa fuska. Ni kam ka bar ni. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Cak kukan kowannensu ya ɗauke suna kallon Zulu da ta yi magana. Murmushi ne ya suɓuce mai yana cewa na faɗa muku ai kuna ganin kamar ban san abin da nake yi ba. Ga shi ta farka. A hankali ta soma buɗe idanunta caraf ta sauke su a kansa. Turo baki dai ta ce ni kam ka matsa min. Da sauri Kudusiya ta hankaɗa Murad haɗi da rungume Zulu da ke kwance tana kukan murna. Zaro idanuwa ta cikin mamaki nan idanuwanta ya sauka a nasu Ammi da ke faman share hawayen fuskarsu. Ammi da ke faman share hawayen fuskarsu inda Maryam ta fice da sauri cikin murna tana faɗin Alhamdulillah, ashe ba mutuwa ta yi ba. Cire Kudusiya ta yi a jikinta haɗi da miƙewa daga kwancen da take ƙyar saboda tsamin da jikinta ya yi. Ammi ce ta ƙaraso wajenta ita ma tare da rungume ta ta ce Alhamdulillah ashe ba mutuwa kika yi ba. Na ji daɗi. Kallon ƙarin bayani ta yi musu nan Murad ya ce mine wai cewa fa suka yi kin mutu. Zaro idanuwa ta ta ce inna lillahi. Ai ni insha Allah ba yanzu zan mutu ba. Muna tare da yamo ɗina kuma sai na baka babies masu kama da kai. Ko ya ka ce? I mana, ko mutuwar ce ma fata na shi ne ya ɗauke mu a lokaci ɗaya. Girgiza kai ta fara yi sannan ta ce ni kam ba na fatan hakan. Why? Ya tambaya yana tsare ta da idanuwa haɗi da zama a gefenta. To yanzu Allah na tuba idan dukkaninmu muka mutu waye zai tarbiyyantar da 'ya'yan da muka haifa? Ba ga su Faki Fakiha da Kudusiya ba. Ai na tabbata yaranmu ba za su taɓa maraici ba. Ya faɗa hankalinsa kwance. Hai, ku daina irin wannan maganar. Kudusiya ta faɗa tana murguɗa baki. Dariya suka sa gaba ɗayansu kamar ba su suke kuka ɗazu ba. Miƙewa Ami dai ta ce ni kam na wuce amma don Allah kar ki sake irin wannan baccin. Saboda da ba don ma an kira Murad ba, wallahi na tabbata da yanzu an gama sallatar ki. Cikin sanyin murya ta ce ku yi haƙuri. Magani na sha shi ya sa. It is okay, Ami ta faɗa tana shafa kumatunta haɗi da bata peck a goshi. Sannan ta yi ficewarta. Wai tsaya, waye ne ya faɗa muku cewar rasuwa ta yi? Murad ya tambaye su. A hankali Kudusiya ta matsa daga gefensa tana mai sosa kunne. Sauran kuma suka fara ƙunshe dariyarsu. Kudusiya, a matsayinki na malamar asibiti shin kin duba ta kafin ki yi breaking bad news ɗin nan? Allah sweet wallahi ruɗewa ne gaba ɗaya a lokacin mantawa ne da cewar ni malamar asibiti ce. Komai ya tsaya min cak, amma don Allah ku yi haƙuri na tayar muku da hankali da na yi sanadiyyar rashin binciken da ban yi ba. Ta faɗa cikin sanyin murya har hawaye na silalo mata. It is okay. Don't feel bad, okay, amma next time ko ba a nan ba in kika ga irin hakan ko ba za ki duba mutum da kanki ba please. A taimaka a kai mutum asibiti saboda a haka ake binne mutane da ransu ba tare da an san suna da rai ba. Gyaɗa kai suka yi cike da gamsuwa. Fakiha ce ta turo baki sannan ta ce, amma ba ƙaramin tsorata mu kika yi ba wallahi, har da guntun suma na fa. Kallon tausayi Zuli ke bin su da shi a ranta kuma tana mamakin irin son da familin mijinta ke mata. Murmushi ta saki tare da miƙa wa Fakiha hannu ta ce sorry, I'm truly sorry, I'm sincerely sorry. I'm so sorry. Rungume da suka yi gaba ɗaya haɗi da faɗin it is okay. Maryam da ke tsaye sai mamakin su take a ranta ta ce Allah sarki, soyayya gaban jini Allah ya haɗa mu da masu son mu tsakani da Allah. Na ce amin. Faki ne ya shigo cikin kumbure-kumbure ya ce ke kuma mai zumbulelen himar ki zo mu tafi gidanmu. Kai kuma me haka? Fakiha ta tambaya cikin danne dariyarta. Ko kallonta bai yi ba ya fice abinsa. Ko saƙon 3 bata ƙara ba ta ce sai an ku ne kam to Allah ya kai mu sista. Zulu ta faɗa tana kwanciya a jikin Murad. Riƙe hannun Kudusiya ta ce mu ma mun tafi. Mun gode fa Allah ya kai kowa gida lafiya Zulu ta faɗa a hankali. Amin suka faɗa tare da ficewa. Ya jikin? Ya faɗa cikin raɗa. Tashi dai daga jikinsa tana jinginawa da jikin gado haɗi da turo baki.
Harara ta ɓalla mai ta ce, "Ai ban ce maka ban da lafiya ba." "Oh, haka ne. Let's go for second round yanzu saboda daman ban ƙoshi ba." Ya faɗa yana ƙoƙarin jawo ta jikinsa. Buge hannunsa tai tana taɓe baki kamar za ta yi kuka. "Ya haka? Please ki bari na yi breakfast. Daman yunwa nake ji tun da safe ban ci komai ba." Ya faɗa in a serious tone. Haɗi da matsawa kusa da ita sosai. Kallon agogo ta ga ƙarfe 1. Nan ta tuna ashe ita ma ko abinci ba ta ci ba. Kafin ta yi wani yunƙuri har ya pinning ɗinta da jikin gado, sai ƙoƙarin haɗe bakinsu yake. Kawar da fuska ta ce, "Wallahi ina jin zafi, ka yi haƙuri." Dudduba jikinta ya fara ya ce, "Zafi a ina?" Ta ce, "Cikina." Da sauri ta rufe bakinta saboda kunyar abin da ta furta yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.